Amma da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mana akwai mata guda huɗu da suka yi daraja, suka yi daraja, babu wata mace da ta yi darajarsu a duk duniya. Sai ce na farko Khadija. Me yasa na Khadija ta yi daraja? Na biyu ya ce Asiya bintu Mazahim. Na uku ya ce Fatima bintu Muhammad. Na huɗu ya ce Maryam bintu Imran. Waɗannan mata in ka kalli tarihinsu da rayuwarsu, kowace ta gamu da wata wahala da wani tsanani da wata jarabawa da Allah ya mata a cikin imaninta kafin ta samu wannan award ɗin da manzo Allah ya ba su. Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yarda, ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba ta san zai zama annabi ba. Bata aure shi yana annabi ba, bata aure shi mai kuɗi ba. Abinda ta aure shi kawai ta ga mutumin kirki, yana da gaskiya, yana da amana, amma me zai zama bata sani ba. So da haka ta yi sacrifice a lokacin auren, ita ce mai kuɗin, ita ce mai wadatar, amma da ta gwada manzo Allah ta ga yana da gaskiya, yana da amana, sai ta ce ta amince ya aure ta. Ta nemi ya aure ta, manzo Allah ya amince ya aure ta. Bayan ya aure ta da shekaru, lokacin da suka yi aure yana da shekara 25, ita ma tana da 25, shekarunsu ɗaya, kansu ɗaya. Akwai ruwaya da muka ta shahara cewa yana da shekara 25, tana da 40, wanda mu ma mun koyar da wannan Islamiyya, ni ma na koyar da ita Islamiyya. Amma ana tafiya ana bincike ana bincike, sai muka tsinci ruwayoyi kashi uku game da shekarunta. Akwai wannan ruwaya ta shekara 40, akwai ruwaya ta shekara 28, akwai ruwaya ta shekara 25. A cikin Silsila Sahiha na Sheikh Albani ya kawo ruwayan, ya ce wannan ruwaya mai 40 ba ta da inganci. Ya ka isnadinta, ya faɗi abin da ya sa ba ta da ingancin. Ya ce wannan ruwaya mai shekara 25 ko mai 28 su ne masu inganci, kuma an ɗauka ma a inganci mai 25 tafi. Kuma sannan a hankalce ma, in ma an aje ruwayar, ka auri mace tana shekara 40, ta haifa maka ‘ya'ya shida bayan ta shekara 40, yana da wahala. Mafiya haihuwar mata sukan fara ne daga wuri kafin 40 sun gama. Amma daga 40 ka ce na auri bazawara ya shekara 40 ko na auri budurwa ya shekara 40, daga 40 ɗin zuwa sama ta haifa min ‘ya'ya shida. A al'ada ana samu wani abubuwa sukan zo ala khilafil asli ko su zo su juzan, amma dai mafi yawa ba a samun wannan. To saboda haka sai ya zama sun rayu kuma tsawon shekara 25 tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. 25 ya aure ta tana 25, yana 25, kuma suka rayu shekara 25. Saboda haka yana shekara 50, tana shekara 50, Allah ya karɓi ranta. Ba abin da ta gani a duniyan nan na ko an kafa daula ko an ji daɗi, babu. Ƙarshe ma an shiga wata wahala ta shekara 3, ba abinci, ba sutura, ba magani, an yanke musu, an sa musu takunkumin karya tattalin arziki na rashin siye da siyarwa. An fito daga wannan kaɗan Allah ya mata rasuwa. Da haka lokacin da suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, babban darajar da Allah ya mata, sai ya aiko ya ce ana gaishe ta. Ya tabbata a Sahihu Muslim, Jibril ya zo ya ce Allah ya ce ka gaishe da Nana Khadija, shi yake gaishe ta. Allah ya aiko ma da gaisuwa, mai kake jira kuma? Sannan kai mata bishara da katafaren gida a cikin aljanna, a aljanna ma a GRA na aljanna. Haka aka bata wannan daraja. Kuma ta haifawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ƴaƴa zarata har guda shida, wanda waɗannan ƴaƴa guda shida ta hanyar su ne zuriyar manzo Allah ta wanzu a duniya. Nana Khadija, kun ga ta sannan lokacin da aka aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, farkon ganinsa farko na ɗaya da mala'ika, ganinsa na farko da mala'ika, da ya tashi ya taho gida, sai ya zo yake cewa ki rufe ni da mayafi, ki rufe ni da mayafi, zammiluni dathiruni, na ga wani abu zai bani tsoro. Ta ce a'a, la yukhzika Allahu abada. Kaga irin matan mai da'awa kenan, matar da za ta ce akara makalla, kakka ji komai, taji gemunka, sa masa mai, ɗage wandonka, fita wa'azi.
Kakka tsorata, kakka firgita, je ka nemo mana abinci, abin da ya samu a kawo. Wacce za ta ƙarfafa gwiwa, ta ɗauko ma littafi ta aje, ta kawo ma turare, ta goga ma, ta ce maza a tafi karatu malam ka a makara. Ta kama ruwan alwala, ta ce maza a alwala, ga ƙur'anin ka, ga Hisnul Muslim ɗinka a kama. To ita ce wacce take taimaka maka akan aikin addini. Dama ita ce matar da ake aure, zatu dinin, ba mai ilimi ko jahila ba, zatu dinin. Ita zatu dinin ba karatu gare ta ba, amma ka ce Allah ya ce, ta yadda kawai, ba musu take ba. Ita ce zatu dinin. Kaka ɗauka sai mai karatu, ba wacce za ta ja aya ka ja aya ku ta musu ba. A'a, wacce in ka ce Allah ya ce, ta ce na yadda, annabi ya ce na yadda, ita ce zatu dinin. Ko tana da ilimi ko ba ta da ilimi, in dai ta yadda Allah ya hukunta ta, shikenan ta zama zatu dinin. To saboda haka manzo Allah ya samu zatu dinin wacce za ta ƙarfafa ma gwiwa, ta ce fala yukhzika Allahu abada,